Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau za mu yi table inda za ka saka table a cikin aikinka a cikin MS Word. Da farko za ka tafi under insert, in ka tafi under insert za ka table, ka shige, zai baka wannan row and columns ɗin, sai ka zaɓi yanayin da za ka yi aikinka. Misali wannan haka sun ishe ka, sai ka danna, za ka ga sun sauka a kan ka, sai ka zo ka gyara. Zai baka wannan alamai, in ya baka wannan alamai sai ka danne left click, sai ka ja shi. Mu bar wannan a matsayin serial number, shi kuma wannan sai mu ce mai name, wannan sai mu bar shi a matsayin kamar shi ma serial number ɗinmu ta biyu, shi ma wannan sai mu bar shi a matsayin sunan mu na biyu. Wannan shi ma in kun lura za ku ga kana ɗan gyarawa, za ku ga in kuna gyara shi za ku ga yana kasancewa. Shi ma wannan mu bar shi a matsayin serial number ɗinmu na uku, sai mu bar name ɗinmu, wannan mu bar shi a matsayin address. Za ku ga yanzu ka heading ɗinka. Idan kana so ka ƙara na ƙasa duka su fito kamar a haka, sai ka tafi, dama kana under insert ɗinka ka sa abunka, sai ka tafi kan under layout. In ka tafi kan under layout zai baka dama ka ƙara. Za ku ga suna saukewa, suna yi mana irin shi, but amma yana saukowa babu komai a cikin shi. In ka fito sai ka zo ka ce na ɗaya misali, sai ka ba shi suna. Na biyu still shi ma wannan na ɗaya sai ka ba shi suna. Shi ma wannan na uku sai ka ba shi suna address. Sannan idan ka ƙara saukowa misali sai ka zo ka ba shi na biyu, sai ka zo ka ba shi suna. Sannan shi ma wannan na biyu sai ka ba shi suna. Shi ma wannan na uku sai ka ba shi number, ka ba shi number ɗin, ka ba shi ma kamar yadda wancan yake, shi ma sai ka ba na ukun suna. Ga nan za ka ci gaba da sa letters ɗinka, kuma sannan idan kana buƙatar sa heading za ka iya taɓa wannan abun ka ɗan yi ƙasa da table ɗinka. Sai ka zo ka sa heading ɗinka, za ka iya sa heading ta wannan hanyar. Sannan ok, za ku ga heading ɗinka ya fito. Za ka iya jan abunka ka sa shi inda kake so kuma ya zamana. Sannan idan ka ga dama za ka iya design ɗin abunka, ka tafi under design, sai ka tafi ka sa heading ɗinka. Kun ga yadda suka kasance suna tafiya lafiya. Za ka iya ci gaba da sa sunanka kamar haka. Kun gani? Za ku ga ya ci gaba da tafiya lafiya lau, kuma ya ɗan fi wancan na farkon wanda yake kyau. Kun gane? Wannan shi ne yadda ake sa table da kuma yadda ake gyara shi. Mun gode.